Yayin da ake shiga zagaye na ƙarshe kuma mai muhimmanci a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ke gudana a ƙasar Afirka ta Kudu, alƙalan wasa da masu taimaka musu ne ke da hukunci na ƙarshe akan waye nasara ko ya sha kashi a wasannin da ake karawa. Ba tun yau ba ake samun kurakurai da dama wajen busa usur a wasannin tamola, inda rafali kan bayar da ci a ƙwallon da bata ciwu ba, ko kuma ya hana ƙwallon da ta ci, ko kuma fawul ɗin da ya wuce ganin rafali. Wannan shine lokacin da rafali ya kasa ganin fawul ɗin da Thierry Henry ya yi a karawar da ƙasar Faransa ta yi da Jamhuriyar Ireland a wasan share fagen shiga gasar cin kofin duniya, wasan da kuma ya baiwa Faransa damar zuwa gasar. Mutane da dama na da ra'ayin cewa idan za a shigo da amfani da na'ura wajen kula da kare kai na ƙwallo a filin wasa da su kansu 'yan wasan, ta yiwu hakan ya taimaka wajen tabbatar da kaucewa kurakurai. Masalan, tuni aka shigar da amfani da na'ura wajen auna yadda wasa ya kaya domin yin sharhi ko suka ko kuma hasashe akan yadda wasanni na gaba za su kaya. Sai dai amfani da na'ura wajen lura da yadda wasa ke gudana abu ne da ke tattare da sarƙaƙiya tare da cin kuɗi da shirye-shirye masu yawa. Tsarin idon mikiya ko kuma Hawk Eye a turance, wanda ake amfani da shi a gasanni irin na tennis, cricket da rugby, an so a fara amfani da shi a ƙwallon ƙafa. Kuma a wannan tsarin da ake kira Kairos, ana auna cin ƙwallo ne ta hanyar la'akari da tiriri na maganaɗisu, tiriri ɗaya a gaba da kuma wani tiririn a baya. Ƙwallon kuma tana ɗauke da wata na'ura da za ta gano kowane ɓangare ne ƙwallon tafi faɗawa. Idan duka biyu suka zamo ɗaya, to ƙwallon ta tsallake layi kenan. Sai dai duk da waɗannan na'urori da fasahohin da ake da su da kuma alfanun da suke kawo wa sauran wasanni, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yanke shawarar rashin amfani da na'ura wajen tabbatar da ci ko rashin cin ƙwallo. Har yanzu rafali da masu taimaka masa su ne za su yanke hukunci ta hanyar amfani da abin da suka gani da kuma abin da ba su gani ba.